Amincin Allah da ni'imarsa su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka zalika amincin Allah da ni'imominsa su ƙara tabbata ga mu da ku masu kallon mu baki ɗaya. Sunana Fatima Abubakar. A duk lokacin da kake da wata buƙata kuma kana son Allah subhanahu wata'ala ya biya maka cikin ƙanƙanin lokaci, to ga wata sallah da jikan manzon Allah, wato Imam Ali Zainal Abidin Ali alaihi salam yake. A duk lokacin da yake da wata damuwa, yakan tashi a ƙarshen dare ya yi ya sanya sababbin tufafinsa, ya yi sallah raka'a biyu, sai ya ce subhanallah so 100, walhamdulillah so 100, wala ilaha illa huwa so 100, wallahu akbar so 100. Bayan ya sallame, sai ya yi istighfari a bisa gazawansa ga Allah subhanahu wata'ala, sai ya roƙi buƙatunsa. Tabbas duk wanda ya yi wannan sallah ba zai tashi daga inda ya sallah ba, Allah subhanahu wata'ala zai biya masa buƙatansa kuma da gaggawa. Sai mu dage mu saboda jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne yake yi. Sai mu dage a koda yaushe mu rinka, idan mun tashi muna da wani damuwa, mu tashi tsakar dare mu rinka yin wannan sallah insha Allah. A wannan lokaci iya abin da muke tafa da shi kenan. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.